Kilo za ki bayar. Ai shari'a musulunci ba shaka tafi bace, ba awon igiya bace. Mutane da suke ta ce muku koyi abinci ka ba mutane ba daidai ba ne. Annabi su bai ba addinin Banu Isra'ila ba ne musulunci. Banu Isra'ila su ne kawai sai a ce ikirki, ko ya ka ga dama ka shaci kirkin kai shi kenan. Mu komai sai da aka yi masa gwari-gwari. In ka bar azumi, abinda za ka bayar cirwa zakafin da kan mutum ɗaya, mudin nabi 4 shine a madadin azumi ɗaya. In kika ɗauki wannan kika, in kina so ki bada ita a da taliya, rugurguza take cika kwanan shan ruwa, kuma ya tozo cikar tuntsire ba cikar ruwa ba, sai ki bayar. Wannan abin da zaki ko ki bada shinkafa ko alkama ko iburu ko makamantansa, amma zakafin da kan mutum guda zaki bayar shine azumi guda ɗaya. In sakaci kika yi ne na azumi kika bar shi har azumin ya fita, wani sake dawowa, kika zo za ki rama wancan. In kin zo ramawa sai kin ciyar, ki rama azumi kuma ki ciyar, amma ciyarwar mudunnabi ɗaya. Zakar da kan mutum ɗaya shine a madadin azumi 4, amma fa sai kin yi azumin sannan kuma ki bara wannan na horon ki ne don gobe kake ƙara sakaci abin da ya shafi Allah. Saboda haka ba za ki ba da taliya guda ɗaya haka bar gurgurza ta ki samar da kwano guda sai ki bayar, ki ba da haka guda 30, wataƙila sai kin ba da katan da yawa, katan ɗaya ba zai isa ba ko katan biyu. Ana son mutane mu daina wa Allah ƙwauro. Allah ba zai karɓi ƙwauro ba, in kai masa zai maka, amma ka dinga daddagewa abin da ya shafi Allah kana nannokewa, ba sa ka so ka saki jiki kai wa Allah abu. Ai mahalicinmu ne kuma ya yi mana komai. In ba ka yi ba ma, in ya ɗora maka rashin lafiya ka ɗebi kuɗin ninkin ba ninkin ka tafi Indiya. Kuma ko kana sharafa ba za su baka biza ba sai an kai ka har gabansu don wulakanci. Wanda ya baka lafiya, wato kake sakata ka wala, ka ci ka sha kai komai, a ce shi ya ce kai ka baka dinga daddagewa, baka kyauta ba. Akwai ɗan uwanmu a nan Kano, abokinsa a Amerika ya gamu da ciwon kunne guda ɗaya, aka dinga magani, ciwon kunne ya dame shi, kafin a shawo kan kunnen ya samu sauƙi, da ya gama ya samu sauƙi, da ya lissafi dala Amerika miliyan 52 ya kashe a kunne ɗaya. Ya wanda ya baka kunne da duk gabanka lafiya ya ce ka yi ka dinga dagewa kana na ba za ka yi ba. Wani irin butulci ne wannan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan ta ce malam ɗana ne yake bin wata yarinya, wato sun haɗu kenan sun dare. Nayi ɗanta ne yake son wata yarinya, kuma tayi tayi ya rabu da ita yaƙi, kuma yarinyar ba mutumiyar kirki ba ce, lalatacciya ce. To ran nan sai ran nan sai yau ran nan malam sai ya sa na yi masa baki. To wallahi malam yanzu gashi abin ya dame ni, na rasa yadda zan, kuma na riga ne masa baki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ai warwarewa zaki yi, sai ki da ake ce da Allah kin tuba ko kin janye bakin da kika masa, sannan ki dinga yin addu'a Allah ya shirye shi, ki dinga addu'a Allah ya masa albarka. Kullum sai kin yi addu'ar Allah ya janye lahanin da bakin ki ya masa, dan wannan bakin da kika yi masa ya fi kowane makami saurin kama shi. Annabi alaihi ce duk duniya babu addu'a mai saurin shiga irin mummunan addu'ar uwa akan ɗanta. Saboda haka kin yi kuskure akan wannan, ki tubar wa Allah, ki janye kuma ki dinga masa addu'a ta alheri. Wancan ma da ya dinga yawa yarinyar yake binta addu'a ya kamata ki masa ya hankalta, kuma ki amfani da mazauninki na uwa na yi masa hikima da jawo hankali da lura da ita tata tarbiyyar, da in kun ga cewa watakila ba wata mafita sai haka, to ku aura masa ita. In aka aure ta watakila budurwa ce, in ta je gidan miji aka ɗora ta akan tarbiyya, wancan abin da ake tsammani sai ta bari. Ku ya kamata ku za ku duba wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Malam an.